Kowane malami za ka taɓa bai san ma'anan wannan ayan ba, bai san ma'ananta ba. Dama shine al'asulu fina aiko, dama huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Asali haka ya fitar da mu daga cikin uwayenmu ba mu san komai ba. Da haka kowane mutum asalin shi bai san komai ba, a nan duniya yake koya, yake sani. Don haka in kana koya kana sani babu aibi, saboda asalin ka dama baka sani ba ai. To yanzu ne kake koyan sani. Amma inda matsalar take jahalun murakkab, baka sani ba, baka san baka sani ba, kuma in an ce baka sani ba ka yi fada. Eh, to kaga to da wani babi za ka yi mu'amala da wannan? Bai sani ba, bai san bai sani ba, kuma in an ce ya gyara nan bai sani ba ya ce ya sani. To wannan shine aibi. Amma abu baka sani ba ka ce Allahu alamu, me laifi? Yana cikin aqidar Ahlus sunna kamar yadda mai tahawiya yake gaya mana, wa naqulu Allahu alamu fi mashtabaha alaina ilmu. Mu muna cewa Allahu alamu cikin duk abin da ilimin shi ya shige mana duhu, babu wani aibi a ciki. Dan haka mu koyi faɗin Allahu alamu, ba mu sani ba, ba aibi ba ne. Mun ji Imam Malik an mai tambayoyi aka jero duka ya amsa da bai sani ba, wasu a ciki wanda ya sani ya amsa. Ba yiwa a ce wai ka san komai. Ga waɗannan haka Allah ya bashi cikin hikiman shi ba mu sani ba, da wata hikima wacce ba mu santa ba. Na'am malam.
وقوله ذلك الكتاب، أي هذا الكتاب العظيم الذي هو الكتاب على الحقيقة المشتمل على ما لم تشتمل عليه كتب المتقدمين من العلم العظيم والحق المبين.
Tayyib. Wa qawluhu, faɗin Allah da yake cewa zalikal kitabu. Allahumma tayyiban nafi'a. Ya tabbata samun wani yanki na ruwa ko? Ko bai tabbata ba?
Ina son dama ni a tambaya, ina son mu tambaye su.
A ya tabbata mana. Bin Usaimin ya mana bayanin haka, yake cewa domin wannan sabon ruwa ne da ya zo daga Ubangiji. Sabon ruwa ne da ya zo daga Ubangiji. Har ya dakata da karatu ya je dan taba shi ma ya dawo. Da haka ma mu dan taba kenan. Bismillah, dan minti ɗaya haka.
Eh, bari za su tada
An gama. Ai, suna iya tayarwa. Ni na taba shi jiya, ya saukan mana a can. Karɓan addu'a lokacin saukar ruwa. Don haka muna da buƙatoci mu roƙa, kuma gashi yau Juma'a, kuma gashi bayan la'asar da ake sa ran dacewa da wannan sa'a.
Ya yanke.
Kun ga falaloli sun taru ba. Don haka mai buƙata ya faɗa ya gaya ma Allah yanzu. Ko da mu ba za mu ji ba, amma kai ka faɗa Allah zai ji. Qad sami Allahu qawlan lati yawwa.
Assalamu alaikum.
Ɗaya kenan, da kuma wancan da annabin Allah ya ce idnada rabbahu nida'an khafiya. A ɓoye Allah yana ji. Don haka ka roƙi Allah buƙatocinka a wannan lokaci, insha Allah an karɓa da izinin Allah. Da izinin Allah. Lokaci ne na karɓan addu'a. Akwai sa'a ranar Juma'a da ake karɓan addu'a ma ba a gaya mana ita ba. Amma malamai da suka tattara asaru duka yana nuna ya fi ƙarfi bayan la'asar. Bayan la'asar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shi wurin addu'a kalmomin buƙatar ka za ka dinga faɗa ko za ka danna wani Na'am.
A'a, na bukatocinka za ka faɗa. Baro-baro ka faɗe su sosai, kar ka yi ƙudurta ai Allah ya sani.
Na'am.
Ya sani, amma ya bautar da kai ka faɗa me kake so.
Na'am.
Ka faɗi me kake so, da me da me da me da me. Amma irin wannan addu'an nan kawai dunkulen nan da sauransu, a'a. In ka kula, duk sanda mutum yake da buƙata, ka ɗauka ma na ɗan adam da ɗan adam, sai ga ka zo gaban gwamna ya ce faɗi me kake so. A mafi girman buƙata ka za ka faɗa ba, sai ka biyo da saura.
Na'am.
To haka ake son in mutum yana da buƙata sai gaya ma Allah ya faɗi su. Annabin Allah yana son ɗa ne, bai dungula ya ce ya Allah ka san me nake so.
Rabbi habli min ladunka
Yawwa, ga wannan da ka faɗi, ga kuma wannan da muke magana na Maryam, wa habli min ladunka waliya.
Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya faɗi ɗan da sababin neman shi da kuma yadda yake so ɗan ya zamo, kuma Allah ya karɓa mishi, ya tabbatar mai, ya gaya mai alamai da sauransu. Don haka buƙatar za ka faɗa, kowa ya faɗi buƙatar shi ko ya gaya ma Allah. Allah ya biya mana buƙatocin mana alkhairi insha Allah. Duka sai ku faɗe su, kun san su. Na'am, tayyib, ina ne muka tsaya ne? Wa qawluhu ko zalikal kitab, ay hadha alkitab alazim allazi huwa alkitab ala alhaqiqa. Wannan littafin mai girma, wannan shine littafin nan dai sananne akan haƙiƙa, dai shine littafi, domin ko ba a ce Qur'ani ba an fahimci me ake nufi ko? Zalikal kitab. Wasu malamai na fassalewa cewa idan aka ce alkitab a babin nahau aka yi shiru, ana nufin littafi na Sibawaihi. Haka nan a cikin fikihu na Malikiya in aka ce alkitabu aka yi shiru, wa fil kitab aka wuce, ana nufin Mudawwanatul Kubra. Wato shi ya fi shahara a cikin wannan wuri da ake magana. To anan ana magana a cikin Musulunci, aka ce alkitabu, wanda ake nufi? Alƙur'anul Karim, Alƙur'ani mai girma yayi. Don haka wannan littafi, hadhal kitab, nan ba sai mun ce wancan, ai ana nufin wannan, domin ma'anan shi ake isar mana. Shi yasa ni nake goyon bayan rubuta fassara, tarjama ma'anonin Alƙur'ani sabo wanda zai yi daidai da irin Hausan mutane da kuma saƙon ya zo musu kusa. Wasu zalikal kitab, wacan nan kan littafi, me za mu gane a wannan?
Malam ya ce wancan ne littafi.
Eh, mene?
Wancan ne littafi.
Yawwa, to kaga shi kuma ya ce ga wannan, ya ce wancan ne littafi. To in ka bi kalma da kalma dama saƙon sai ya gudu kuma, saboda kowane harce ginin shi daban ne. Wanda suka karanta linguistic cikin ku suna iya fahimtar ɗabi'a na kowane harshe ya babbanta. Wani zai iya farawa da aiki ne, wani kuma ya fara da suna. Don haka ba lallai ne su tafi kalma da kalma ba. Amma idan ka kalli saƙon, shi al-Imamu Sa'adi a gabatarwan shi, ba mu karanta gabatarwan nan da ku ba ko Mufid ya yi bayanin shi ma'ana ne ya bi. Shi ya sa littafin shi ya zama yana da wani miza na daban akan wasu. Ma'ana ne ya bi kawai, ma'anar na saƙon Allah ga mutane. Ya ce shi ne gaya. Dan akwai masu tafsirai daban-daban, wasu haruffan Larabci kawai suke fassara maka. Duka ya nuna wannan ba shi bane saƙon. Saƙon maganar Allah kawai shi zai gabatar maka. Shi yasa nan wurin bai biyo a ismul ishara alba'id ko qarib, sai kawai ya gaya maka haza, wato shi ake nufi a nan zalika alkitab. Shi kuma da ya zo kawai sai yake cewa haza alkitab alazim, wannan littafi wanda yake mai girma, allazi huwa alkitab ala alhaqiqa, wanda shine littafi na haqiqa, almushtamala ala ma lam tashtamil alaihi kutubul mutaqaddimina, wato wanda ya tattaru akan abin da littafan wanda suka zo kafin shi ba su ma tattara ba. Akwai wani anaku aka sa wal mutaakhirin? Yawwa, dan akwai wanda suka ce kutubul mutaqaddimin wal mutaakhirin, littafan mutanen farko da littafan mutanen ƙarshe. A wani bugu kana iya rubuta shi daga gefe don samun fa'ida. Asalin nuskan shi mawallafi ya yi su ne guda biyu, asali rubutun shi ɗaya, sai kuma ya sa aka kwafe mai, aka samu nuska guda biyu kenan. Shine asalin littafan ko tafsirin Al-Imam Sa'di wanda ya bayyana a hannun masu haƙƙaƙa littafin, wanda shi ya rubuta da kanshi da kuma wanda ya sa aka rubuta, kamar ɗalibansa suka kwafe don so ma su samu wani kwafi, ko da wannan kwafin ya ɓata akwai dai wani wanda yake na daban kuma da ake da shi. To waɗannan nuskoki ana iya samun babbanci tsakanin wannan da wannan, misali ana iya samu, shi yasa za ka sami irin wannan babbancin. Wannan kutubul mutaqaddimin, wannan kuma aka ce mutaqaddimina wal mutaakhirina. Domin asali dukkaninsu mujalladai guda 8 ne yayi rubutun hannun shi ba. A lokacin ai ba kwamfuta ba ne, ba abin da ba ne, malami ne zai zauna ya ta rubutu, kuma cikin shekaru 2 rak ya gama wannan aikin. Mu ko shekara 2 za mu iya karantawa? Shekara 2 ma mu ba za mu iya karantawa ba, amma shi a shekara 2 rak ya ware ma kanshi ya gama wannan aikin. Ya yi mujalladai 8 ne da rubutun hannun shi, da ya gama sai ya sa wani ya kwafe don a samu guda 2. Kaga ko da matsala ta samu wannan akwai wannan. To don haka kada mu riƙa samun damuwa in mun ga wasu kalmomi sun ɗan sha bamban ta yanayin wurin rubutu ne. Can aka ce faƙaddama, wani wuri aka ce wa taqdimu, yana faruwa duka kamar yadda muka ji a baya. To wannan littafi wanda yake mai girma ya tattaru akan abin da yake littafan magabata da littafan na baya ba su tattara ba, min al-ilmi azim, na daga ilimi mai girma. Haka nan yake yadda ya faɗa, wannan alƙur'anin ya tattara abin da in ka ɗauki su azzabura, attaura, injila duka da suka zo kafin shi, kai da ma wasu littafai wanda nake ma ba ma na addini ba, na ilimomi, da wanda suka zo bayan alƙur'ani kuma na ilimomi, to shi wannan ya tattara abin da su ba su tattara ba. Zai gaya maka waɗansu abubuwa, ƙila idrakin ilimin ne bai kai ba, amma al'amarin haka yake. In ka ɗauki misalin halittar mutum ko halittar kowane abu daga ruwa, kowane abu daga ruwa aka halicce shi. A cikin Alƙur'ani ya bayyana mana a wace aya? Shikenan, ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kowane abu daga ruwa muka sa shi ya rayu, da kuma zawjayn ithnaini, kowane abu bibbiyu. Haka Allah ya halicci kowane abu bibbiyu. Don haka kaga in aka ce mana yanzu mangwaron mu ta yi fure ko gwandan mu ta yi fure, amma ba za ta iya 'ya'ya ba har sai iska ta ɗauko furen namijin gwanda ko namijin mangwaro ya zo ya haɗa da nata kafin ce 'ya'ya. Wannan mun san dama bibbiyu ne. Ko a ce mana igiyan wutan nan bibbiyu ne suke zuwa, ga negative nan ga positive nan misali. Kaga ko ta wani gefe ka kalli ilimi, ta gefen zamantakewa ne, ko can wani gefen kimiyya ne, ko gefen imani ne, ko gefen alaƙanka ga Allah, ko to alƙur'anin nan shine masdari uwa na dukkanin ilimomi. Amma ana so a yi karatu ne da tadabburi. Idan muna karatu kawai rarrar muna wucewa, ba za mu wuce ilimomi da yawa a hanya ba mu lura ba. Amma inda kula ne, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka wa qina azaban nar. To mi tadabburi a halittun sama da ƙasa, mu ga al'adan wata. Yanzu zaka gan shi nan, in ka je ka dawo sai ga ya koma nan. Yi tadabburi, ya aka yi? Ga al'adar duniyar an gaya mana yadda take. Wal arda ba'da zalika dahaha. Ga al'adan wata da rana da taurari duk an gaya mana su. To sai kai tadabburi akan al'amuransu, kana idraki, kana gano al'amura waɗanda suke ba su saba ma tushe da asali na addini ba. Wannan duka tadabburi ne. Kuma Allah yana ware wasu wanda ya ba ilimi saboda tsoron Allah su, sai ya riƙa ba su gano abubuwa da yawa. Wannan sirri ne na Allah madaukakin sarki da yake yin haka. To nan Malam yana nuna mana wannan littafi ya tattara ilimi wanda magabata da na baya duk ba su iya tattara shi ba ma gaba ɗaya, na ilimi mai girma, wal haqqul mubin, da kuma gaskiya.